Don haka ku ba mutane shawarwari su nema dole, a su nema saboda Allah, sannan su yi muku da'a. Wani abin da ba mu sani ba, billahi lazi, duk mutumin da ya ce bai damu da gidanka ba, kuma zai wuce ko ba da gidanka ba, to in ya wuce, to gidanka ba bai da wata magana. Ita ma shawara ce, ba dole sai ka ɗauka ba. Ina fata kun fahimce ni sosai. Shawara ce. Ni dai na san kaina, in mutum ya ce bai so na, na sani in ya ce sai ya murƙushe ni kuma ya murƙushe, ban da wani abin da zan iya zuwa yi. Haka kuma in ya ce bai son gidana, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci min matsa kuma ya je ya kai, to ban da dama in ce ga abin da za a yi. Da fata kuna fahimta ta, ku yi min fahimta mai kyau. Ina fata an fahimce ni sosai. Allah ya sa kuna gane karatu yadda ya kamata. Kuna ganewa? Yawa. To kun ga duk wanda mutum ka kiyayya da kai, in dai yadda Ahmad ya ambata, an kira bawan Allah nan cewa ya zo wajen shugabanninmu, kuma ya ƙi, babu wani dalili. To ni ban ganin wata rahama ko martaba in tashi, don duk wanda ya ce bai son ubanka, to ban sani ba kai in kana da wata martaba wadda za ta sa shi ya soka. Amma ku ɗan yi haƙuri. A garin Saminaka ina da wani aboki wanda yayan shi mai ƙoƙari ne sosai, amma babansu yana ɗan da matsala. Lokacin da ƙanan shi ya yi aure, abokina, matar shi ta haihu, sai su gidan mijin uban ya hana a yi wani ƙoƙari ga yarinyar da ta haihu. Sai ita ko uwar ta shirya gara mai yawa. Garar da ta shirya mai yawa, ko da ta lura uban mijin ɗiyarta ya kawo musu kayan da ba su dace ba. Amma yayan yaron shi mai kirkin ya yi ƙoƙari a yi, uban ya hana. To da ta ɗauko gara ta kawo, ta ce a sani ta kawo garan ne don shi yayan yaron, ba don uba ne ba. Uba ne mutumin banza ne, amma shi mutumin ƙwarai ne. Don haka da kula da dawo da ta kawo da masa da wanke da mi, to ba don ubansu ta kawo ba, don su ta kawo. Lokacin da shi wannan ya ji wannan magana, take ya tashi ya shure duk bokitai yankunan nan da wani iri, ya ce ai babu daraja gidanmu, tun da ubana bai da daraja ni an kawa. To don girman Allah a kwashe duk wannan nan, kuma bulan na a haɗa min ko na nawa ne in biya su, kuma na datsa igiya auren nan daga yau. In ko maniyi zai kashe Bala, sai dai maniyi ya kashe shi. Amma tun da ubanmu bai da martaba, na ja layi, sai ko in gidan gada za a dace gaba ɗaya a raba.
Gaskiya.
Don magana gada nake muku shawara ce nake ba, wallahi ba umarni ba ne. Ina fatan muna tare. Amma dai shi annabi, shi abin da ya ce yi ma shugaba ɗa'a wajibi ne. Ni ba magana ta ba, ban da dama in ba da mi in ce dole. Allah ya sa an fahimta.
Insha Allah.
Sannan ina roƙo in za ku yi nasiha, kun san yadda mutane suke.
Gaskiya.
Allah ya sa kun fahimta. Wani cikin 'yan takarar, wani kanan wani ne, wani baban wani ne. To kila in irin wannan ya je ya yi wani ƙoƙari, kada a sa shi cewa Allah ya isa a kan shi ko wani abu, don akwai zumunta gwargwado game da yadda al'amura su. Shi ma wannan shawara ce, shugabanni, ba dole sai kun ɗauka ba. Ina fatan kun fahimce ni sosai. Amma dai ni abin da nake ba da shawara, kamar da an ka sani, muna da ad-daruriyatul khamsa, muna da alhajiyat, muna da at-takmilat, wasu na cewa at-takmiliyat, wasu na ce musu al-istihsanat. Ad-daruriyatul khamsa su ne abubuwa guda biyar wanda duk constitution ɗin duniya, da na musulmai da na kafirai da na kiristoci, kowa ya yarda da shi. Kowane constitution ya yarda da addini shine farko. Kirista ko ya ce bai damu da kiristancin shi ba, ƙarya yake yi. Wallahi sai yawa kiristanci aiki. Ina fatan muna tare sosai. American ta hi son kafirci bisa ga musulunci. Makka ta hi son musulunci bisa ga kafirci. Iran ta hi son Shi'a bisa ga Musulunci da Kiristanci. Haka abin da yake. To ina ganin in akwai inda za mu saba wajen area dini da malamanmu, to Allah ya bashi.
Amin.
Wallahi duk wanda zai hau ya wulakanta malaman Izala, musamman ta wannan tahiya tana ina Kaduna ko ta Abuja ta su shugaba Bala Lau, to ai baka da wata martaba. Yanzu ni mai wa'azi ne, in yanzu an ka daure ni, kafin ƴan uwana, kafin wanda ya ci ya je ya ɗauko ni, ƴan Izala za su fara zuwa. An fahimta? Idan ba su da martaba wajen hukumar da annan ba a saki na. Haka ne ko ba haka ba? Duk da yake alhamdulillah Izala mala'ika Jibril da ya isa ya kalle ta. Wallahi duk gaba ɗaya su ci su yi abin da za su, babu uban da ya isa ya karya Izala. Na rantse da Allah ya mun imani da haka. Kuma ina ba ku haƙuri don girman Allah, ku sassauta nassin ku na tsinuwa. Shugaba kai ne jika ce ya ce Allah ya isa, kada a yi wutar da Allah shugaba ba Allah ya isa ga mabiya. Allah ya shirye su. Ina fatan muna tare su.
Allah ya shirye mu.
To jama'a, in fa kunne ya ji, jiki ya tsira. Ko babu komai, mu nan kasan mu 'yan Malikiya mafi yawa. Mu a Malikiya ko ga masallaci ba a yadda a yi jam'i biyu ba, makaruhi ne. Saboda mi? Rarraba kan jama'a da yake. Wallahi da Janar Bande da Ƙauran Gwandu babu wanda ya taɓa kulla mai alkhairi ko guda, in dai direct ne zuwa gare ni. Amma kowane su yawa wani nawa alkhairi. Sai dai in ni tashi to zan yi bincike in ga wane ne ya yarda da addinin da ni imani da shi, ina son rayan asirin Allah nan duniya, ranar lahira kuma in kubuta, to shine sai in yi ta gefen shi. Amma ga irin wannan rijim in ka je ka yi wani, ni wallahi ban tsine ma, ban ganin laihinka, sai dai in ga cewa baka kyauta ba, kuma ba sai na faɗa ma ba. Ina fatan kun fahimce ni sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To dokta, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya rufa asiri. Insha Allah nan za mu dakata. Eh? Ai an yi magana a wurin.
A sake kira.
Eh?
Sun shigo yanzu, a sake.
Shi a ai an riga an yi magana a madadin su. Yanzu dai abinda annan shugaban wannan kwamitin, daraktan yan agaji, ya ce kula da nisan wuri da munin hanya.